Assalamu alaikum masu kallon mu, ga labaran al'umma, mai karantawa Khadija Sani Ibrahim. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta ci gaba da aiwatar da sauye-sauyen da suka dace. Ana ci gaba da shagulgulan bikin sabuwar shekarar 2025 a faɗin duniya. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta ce dokokin haraji da gwamnati ta sanya barazana ne ga ma'aikata. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce wahalhalun 'yan Najeriya ba za su tashi a banza ba. Senegal za ta kori duka dakarun ƙasashen waje a shekarar 2025. Ga cikakkun labarin. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da bijiro da sauye-sauye da suka zama dole domin gina ƙasar. Tun daga hawa mulkinsa wata 19 da suka gabata, Shugaba Tinubu ya cire tallafin mai, ya sauya kasuwar canjin kuɗaɗen waje, ya gabatar da sababbin dokokin haraji, ya ƙaddamar da tallafin karatu, ya ƙara mafi ƙarancin albashi. A saƙonsa na sabuwar shekara, Tinubu ya ce Najeriya za ta ci gaba da bijiro da sauye-sauyen da suka zama dole domin tabbatar da ci gaba mai ɗorewa da yalwa a ƙasar. Ƙasashe da dama sun yi murnar shiga sabuwar shekarar 2025 ne ta hanyar wasan tartsatsin wuta da kuma yi wa gine-gine kwalliya. Mutane sun fito da talatainin dare domin kallon yadda aka yi murnar shigowar sabuwar shekarar a daidai ƙarfe 12 na dare. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya ta janye dokokin haraji da ke gaban Majalisar Tarayya. Ajaero ya ce dole ne a janye dokokin saboda suna barazana ga zaman lafiyar ma'aikata. Ya jaddada buƙatar tattaunawa tsakanin dukkanin masu ruwa da tsaki don samar da dokokin haraji da za su bunƙasa ci gaban ƙasa kuma ta samu karɓuwa a wajen jama'a. Matsayarmu a bayyane take: dole ne gwamnati ta baiwa zaman lafiya a masana'antu muhimmanci ta hanyar mutunta yarjejeniyoyi da ƙungiyoyin ƙwadago tare da yin tattaunawa mai ma'ana. Ajaero ya bayyana cewa ƙungiyar za ta sake duba albashi domin tallafawa ma'aikata da ke fama da matsin tattalin arziki da manufofin gwamnati suka haifar. A baya, ƙungiyar ta dage cewa gwamnatoci a kowane mataki su tabbatar da bin dokar mafi ƙarancin albashi ta shekarar 2024 da kuma kyautata walwalar ma'aikata. A cikin saƙonsa na sabuwar shekara, Ajaero ya yi kira ga 'yan Najeriya da su haɗa kai wajen magance ƙalubalen ƙasar. NLC na shirin gudanar da taron ƙasa a Ibadan domin tattauna batutuwan da yin haɗin gwiwa wajen samun mafita don ci gaban ƙasar. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce wahalhalu da sadaukarwar da 'yan ƙasar suka yi ba su tashi a banza ba. Tun bayan hawa mulkinsa a watan Mayun shekarar 2023. Da yake bayani cikin saƙonsa na sabuwar shekarar da fadar shugaban ƙasa ta fitar, Tinubu ya ce sabuwar shekarar za ta kusanta mu da kyakkyawar Najeriya da muke ta hanƙoro. A cewarsa, sadaukarwar da 'yan ƙasar suka yi cikin wata 19 da suka wuce ba ta tashi a banza ba. Tinubu ya kuma jaddada cewa gwamnatinsa za ta ƙara bijiro da sauye-sauye da suka zama wajibi domin haɓaka tattalin arzikin Najeriya. An buƙaci matasa da su ƙara ƙwazo wajen harkokin ƙwallon ƙafa domin su zamo abin koyi ga matasa masu tasowa. Sanata Ahmad Ibrahim Lawal Sardauna Bade, sanata mai wakiltar Yobe ta Arewa ne ya bayyana hakan a wajen bikin rufe gasar ƙwallon ƙafar da ya sa wa kofi a yankin na Yobe. Wakilinmu Ado Yaro Gashuwa na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Da yake jawabi a wajen rufe wannan gasa da Sanata Ahmed Ibrahim Lawan Sardaunan Bade ya sanya, Sanata Ibrahim Lawan ya yi godiya matuƙa gaya ga wanda suka shirya wasannin da ma 'yan wasan. Kana ya taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta garin Jakusko murnar cinye wannan kofi. Kwamar Bashir Sharif Ingoro da ke zama shugaban shirya wannan gasa ya ce babu shakka wasa ya yi kyau. Ya yi godiya matuƙa gaya ga Sanata Ahmed Ibrahim Lawan.
Alhamdulillah, wasa ya yi kyau tunda mun gama shi lafiya tun daga farko har zuwa wannan lokaci, mun kammala shi lafiya. Kuma babban abin farin ciki yadda matasa suka yi dandazo wajen halartar wannan wasa da kuma yadda suka nutsu suka saurari bayani na jagoranmu, shugaban majalisar dattijai na tara, Sanata Ahmed Ibrahim Lawan, da shawarwari da ya bayar game da harkokin wasanni.
Wasan ƙwallon ƙafa na garin Jakusko ne sai nasarar lashe wannan kofi, wanda suka ci takwararsu ta Sabon Garin Kanuri a garin Guru da ci 2-1.
Harkar wasa ƙwallon ƙafa, ɗan jarida, Comrade Bashir ya yi ƙoƙari, ya buga irin wannan a iya ward 10 da muke da su na ƙaramar hukumar Guru, huɗu a cikin gari, shida a wajen gari, saboda an ga yayi delivering successfully. Dan jarida, Honorable ya udace ya ce ya naɗa shi ciyaman na wannan wasa da za a gudanar na Zone C gaba ɗaya, local government shida, ward 60. Wato dan jarida, abin da zai baka mamaki, irin ƙwallon da yaran mu suke takawa a wannan mazhaba ta mu ta Zone C, abin mamaki ba abin mamaki ba ne, suna taka ƙwallo kamar a Turai. Kuma Distinguished Excellency Emeritus Ahmad Lawan, muna gode masa, saboda kamar yadda ka riga ka sani, babu ɓangaren al'umma da bai taba ba. Dan jarida, ya yi matuƙar ƙoƙari kuma ya ci gaba da ƙara ƙoƙari. Fatan mu Allah ya nuna mana 2027.
Su ma wasu daga cikin waɗanda suka gane mai idanunsu yadda wasan ya kaya, ga yadda suke cewa.
Ina kira ga matasa, more especially na Zone C, domin shi Sanata Ahmed Ibrahim Lawan mutum ne mai son ci gaban matasa. In ka kawo daga sama matasa aiki da ya yi da kuma irin hoɓɓasa da yake yi, kamar irin na gasa, more especially a wannan tournament da yake wanda ko da wani shekara ana yi.
A bisa ga alamu a wasa na tafiya daidai. A ainihin central referee yana ƙoƙarin sa, still mataimakansa suna ƙoƙarin su, amma Jakusko sun fi ƙarfin Guru. Allah ba su nasara, sun ci balabalai wanda balabalan nan ko a Turai sai su yayi. Abinda ba Sardauna ba, abinda za mu ce wa Sardaunan ba ne, sai dai Allah ubangijin Allah saka masa zakari. A muna masa addu'a, idan alkhairi ne, Allah ubangijin Allah fokusin ɗin da ke zuciyar mutane Allah tabbatar.
An kuma kammala taron ne da ba da kyaututtuka na kofi ga wanda suka yi nasara. A Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Wani basaraken gargajiya a jihar Taraba ya gudanar da jawabin bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekarar 2025. Ga Adamu Usman da cikakken rahoton.
Masu martaba sarakunan gargajiya su ne iyayen al'umma, suna ci gaba da miƙa saƙon bukukuwan Kirsimeti da kuma sabon shekara na shekara 2025. A nasa ɓangaren, mai martaba Sarkin Mai Salɓe, Yarima Thomas Mai Yanga, ya yi bayani ga ɗimbin jama'a da suka taru a fadansa don murnan bikin Kirsimeti, inda ya taɓo ɓangarori daban-daban na haɗin kan al'umma, ya kuma yabawa mai girma gwamnan jihar Taraba, Dr. Agbu Kefas, a kawo ci gaba ta ɓangarori daban-daban. Ga abin da yake cewa.
Zauna da talakawa mu, mu yi bukin Kirsimeti tare da su, mu tabbata sun kwanta sun rufe idanunsu biyu, sun tashi kuma sun buɗe idanunsu biyu ba tare da wani matsala ba. In zan mu je wurinsa, ya zama to wani abu ne da ya fi ƙarfinmu, ko wani tashi hankali da ba za mu iya lura da shi ba, in ya fi ƙarfin mu, dole mu gudu mu je mu same shi. Na biyu, na isa da gaisuwa ta musamman domin wannan babban biki na Kirsimeti, wanda shi mai martaba Alhaji Zubairu Magabto, First Class Chief namu na karamar hukumar Gashaka, ya ce in gaishe ku al'umma Masalbe, yana taya mu murna da bikin Kirsimeti. Bari Ubangiji Allah ya sake maimaita mana.
Makaɗan al'adun gargajiya sun ba da gudunmawa sosai da ƙabilu daban-daban na wannan yanki. A nashi ɓangaren, babban hakimi da ke wannan yanki shine Mai Girma Muhammad Babangida Mamuda, shi ma ga abin da yake cewa.
Godiya da zan yi wa waɗanda suka halarci wayannan bukukuwa. Alhamdulillah, kamar yadda Allah ya kawo mu wannan lokaci lafiya, wanda aka zo aka yi ɗan bukukuwa na Christmas ko? Na ji daɗi yadda aka gudanar da bukukuwan lafiya, ba wata hayaniya, kuma za a watse ta lafiya kamar yadda kowa ya zo lafiya. Muna roƙo Allah ya mayar da shi gidajensa, ya mayar da su gidajensu lafiya. Kuma Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, wani lokaci haka mu sake haɗuwa, kuma ya ƙara haɗa kawunan mu, mu zauna lafiya yadda za mu dinga gudanar da ƙasa da shawarwari da duk abin da za a yi lafiya.
Ƙarshen rahoton kenan, Adamu Usman, Al'umma TV, daga Jalingo, jihar Taraba, tarayyar Najeriya.
An ja hankulan 'yan kasuwa da masu saye da sayarwa da su riƙa yin sauƙi da rangwame ga abokan hulɗarsu. Lawanin garin Lardi, Alhaji Dallatu Muhammad Zanna Farshana a masarautar Gujba ne ya bayyana hakan a wajen bikin buɗe sabuwar kasuwar ta garin Lardi cikin ƙaramar hukumar Yobe. Wakilinmu na jihar, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Lawanin na garin Ligdir, Alhaji Dallatu Muhammad Zanna Farsama a ƙaramar hukumar Gujba, ya buƙaci 'yan kasuwa da su zo wannan sabuwar kasuwa, kuma tana ci ne a dukkanin kowane Ladi.
Kuma an ci kasuwa an watse lamin lafiya. Abin da zan faɗa sai godiya. Shi Excellency Gwamna Mai Mala ya kawo mana ci gaba sosai. Kawo ga ruwa, ga wuta, ga sola, ga kuma masallaci, kuma makaranta. Ba abin da zan faɗa sai godiya. Shi sarkinmu ya kawo mana duk abin da muke yi. Kullum ya ce mu tsaya da addu'a. Addu'a iya bakin gwargwado muna yi, kuma alhamdulillahi addu'an shi ya kawo matakin hakan. Na yi taron addu'a wanda ya kawo ba wai Yobe ba, har Najeriya gaba ɗaya.
A nasa ɓangaren, sarkin kasuwar na Ligdir ya ce babu shakka kasuwar akwai shanu da raguna da kuma tumaki daban-daban. Ya ce da kayan abinci, gero, dawa, masara da makamantansu. Don haka ana iya zuwa domin samun kaya cikin sauƙi.
Eh, lalle muna farin ciki, mun samu karuwa sosai wanda Bala ya taimaka. Albarkacin Bala mun samu karuwa fiye da irin wannan kasuwar ma sosai sosai. Kuma muna masa godiya. Mu kam ya fi ma ƙarfin godiya abin da za mu masa, sai dai kawai mu ce Allah dai ya saka masa. Eh, ina kiran jama'a kowa da kowa, da ɗan kasuwa da wanda ba ɗan kasuwa ba. Kowa ya zo mu haɗa kai mu sa garinmu ya ci gaba. Ya zama na ko a ina muna da 'yan kasuwa fitattu dai haka. Ko dai a ce duk inda aka je dai a san cewa wa'annan mutanen Lidir ne. Yawwa, muna neman haka, muna farin ciki haka, kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Kuma wasu daga cikin da suka halarci kasuwar ta garin Ligdir ga yadda suke cewa.
Gaskiya ina farin ciki 100% sosai game da wannan kasuwa da muka samu. Ni ba ma kasuwan kaɗai ba ma, har da makaranta firamare da aka samu.
Ni dai ba abun da zan faɗa sai in yi wa Allah godiya, kamar yadda Lawani da ya samu umarni daga masarauta, ya samu umarni daga local government, ya samu umarni daga gwamnatin jiha, ya tsaya ya haɗa kan jama'a. Ubangiji Allah taimake shi.
A dinga haɗin kai da yanzu ke za an shiga zamani, kowa ya riƙe bakin shi.
Kowa ya san abin da yake ciki, kowa da kowa sai da taimakon juna.
Si gwamna Mai Mala ya kawo mana ci gaba sosai, ba abin da zan faɗa sai godiya.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Shugaban Senegal Bassirou Diomaye Faye ya ce gwamnatinsa za ta kawo ƙarshen zaman dukkan sojojin ƙasar waje a ƙasar da ke Afirka ta Yamma. Yayin wani jawabi na sabuwar shekarar da ya yi a talabijin ranar Talata, Faye ya ce ya baiwa ministan tsaro umarnin tsara sabon daftarin tsaro da kuma ƙawance, ciki har da kawo ƙarshen zaman dakarun ƙasashen waje a ƙarshen shekarar 2025. A ranar 28 ga watan Nuwamba, Faye ya sanar cewa zaman sojojin Faransa a Senegal bai dace ba da 'yancin ƙasar na cin gashin kanta. Sanarwar da Faye ya bayar ta zo daidai lokacin da ƙasashen Afirka da dama suka kori dakarun Faransa kuma suka koma ƙawance da Rasha. Faransa na da dakaru kusan 350 a Senegal. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau kenan, amma kamin na tafi bari na tuna muku da muhimman kanunsu. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta ci gaba da aiwatar da sauye-sauyen da suka dace. Ana ci gaba da shagulgulan bikin sabuwar shekarar 2025 a faɗin duniya. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta ce dokokin haraji da gwamnati ta sanya barazana ne ga ma'aikata. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce wahalhalun 'yan Najeriya ba za su tashi a banza ba. Senegal za ta kori duka dakarun ƙasashen waje a shekarar 2025. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Khadija Sani Ibrahim, nake ce da kuma assalam.